Jamhuriyar Nijar, wadda take a yankin nahiyar Afirka, a nahiyar Afirkan kuma a yankin da ya kasance Afirka ta Yamma. Yanzu haka dai jamhuriyar ta Nijar sojoji ne ke riƙe da mulkinta, wanda kuma sojojin suna a ƙarƙashin wanda ake kira da suna Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda yanzu haka shi ke a matsayin sabon shugaban ƙasar. Kafin juyin mulki dai shine kwamandan rundunar tsaron fadar shugaban ƙasa. Juyin mulkin dai ya kawo ƙarshen wato mulkin gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum, wadda ta karɓi mulki daga farar hula cikin lumana, wato tun daga bayan komawa ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya a 1960. Mu kalli ƙarfin iko. Janar Abdurrahmani Tchiani shine kwamandan rundunar tsaro ta fadar shugaban ƙasa kamar yadda muka faɗa tun da fari, kuma ya kasance a wannan mukami tun a shekarar 2011. Mahamadou Issoufou, wanda Bazoum ya gada, shine ya kafa rundunar domin samun wata kariya ta musamman daga yunkurin kifar da gwamnatinsa daga dakarun soji, saboda a lokacin an yi juyin mulki har sau huɗu a Nijar tun bayan samun 'yancin kai daga Faransa. Rundunar tana da dakaru 700 kamar yadda Janar Jeune Afrique ta bayyana, a matsayin waɗanda suka samu horo sosai kuma masu ƙarfi. To duk da cewa bai bayyana ba a cikin bidiyo da sojoji suka sanar da juyin mulki, amma an riga an yi yaƙinin cewa Tchiani shine zai jagoranci gwamnatin mulkin sojin. An kuma alakanta Tchiani da yunkurin kifar da gwamnatin Isufu a shekarar 2015, amma ya bayyana a gaban kotu a shekarar 2018 inda ya musanta zargin. Lokuta da dama dai tsohon shugaban ƙasar ya buƙaci Bazoum ya ci gaba da riko da rundunar tsaron fadar shugaban ƙasar a yadda take, ciki har da Tchiani wanda ya kawar da yunkurin juyin mulki a shekarar 2021. To sai dai kuma wata jarida a ƙasar ta rawaito cewa a ranar 27 ga watan Yuli, kafin juyin mulkin, Bazoum ya so cire janar ɗin daga cikin ƙoƙarinsa na aiwatar da sauyi a shugabancin dakarun ƙasar. A watan Afrilu, Muhammadu Bazoum ya canza babban hafsan sojin ƙasar, lamarin da jaridar Jeune Afrique ta bayyana cewa ya janyo rashin aminci ga shugaban a tsakanin dakarun rundunar sojin. A ranar 27 ga watan Yuli, masu sharhi a gidan talabijin ɗin TV5 Monde sun ce ƙalubalen da suka haɗar da rashawa, haɗi da ƙabilanci da kuma rashin kayan aiki a rundunar sojin ƙasar ne suka tunzura juyin mulki. Mu kalla tarihin rayuwarsa a taƙaice. Shekarun Janar Abdurrahmani Tchiani 62, kuma shine kwamandan rundunar wato tsaron fadar shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar tun daga shekarar 2011. A cikin shekarar 2018 tsohon shugaban ƙasar Isufu ya naɗa shi mukamin janar. Babu wani bayani mai yawa akan tarihin rayuwarsa da karatu da kuma aikin sojinsa, amma kafafen yada labaran Nijar sun riƙa wallafa labari kan shi a bisa zargin hannunsa yunkurin juyin mulki a 2015, kuma daga bisani kotu ta wanke shi a shekarar 2018. Wasu bayanai da wasu kafofin yada labarai suka yi sun ce da farko babbar rundunar tsaron ƙasar wato National Guard ta nuna rashin goyon bayan yunkuri kamar yadda bayanai suka nuna. Yanayin ya ƙara zafi inda ɓangarorin suka yi barazanar amfani da ƙarfi kan juna. A riƙa tattaunawa kafin daga baya aka cimma matsaya wadda ta kai ga jawabin da sojoji suka karanta ta gidan rediyon Radio France International, wato a ranar 27 ga watan Yulin 2023. Bazoum ya tsinci kansa a cikin yanayin tsaka mai wuya, a gefe guda kuma yana ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da gwamnatinsa, amma baya son yin gaggawar gudanar da sauyi a dakarun sojin, kamar da yadda ita waccan jarida ta bayyana. Juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli ya ƙara jefa yankin Sahel cikin halin rashin tabbas, bayan wani irinsa ya faru a Burkina Faso da Mali masu makwabtaka da Nijar. Bazoum, wanda ya fara da tangal-tangal a 2021 biyo bayan yunkurin juyin mulki, yana da kyakkyawar alaƙa da ƙasashen yamma, ya mayar da Nijar cibiyar shirin wanzar da tsaro ta ƙasashe yankin da ma duniya baki ɗaya da nufin tabbatar da tsaro a yankin Sahel. Rikicin ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi a arewacin Mali cikin shekarar 2012 ya ƙara taɓarɓarewa cikin shekarun da suka biyo baya, haka kuma ya ruruta tashin hankali a Burkina Faso da kuma Nijar. Matakin da Mali ta ɗauka na rungumar mayaƙan haya na Wagner daga Rasha Ya sa Faransa ta janye jikinta daga ƙasar cikin laluma, tare da kawo ƙarshen aikin wanzar da zaman lafiya da dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya aƙalla 1,300 ke yi a Mali. To sai dai kuma Bazoum ya yi maraba da dakarun zuwa birnin Yamai daga cikin dabarunsa na kare Nijar da sauran ƙasashen yammacin Afirka daga rikicin ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi irin su IS da kuma Alƙa'ida. Kifar da gwamnatinsa da Janar Tchiani ya yi a yanzu kuma ta zamo barazana ga waccan haɗaka. To da haka bari mu tsallaka zuwa nahiyar ko kuma mu ce tarayyar Najeriya, inda tarayyar Najeriya idan muka tsallaka nan ma batu ne ke ci gaba da ɗaukar hankali. Batu dangane da zanga-zanga da ake ci gaba da yi a ƙasar ta neman gwamnati ta kawo sauyi, wato dai sauyin da 'yan ƙasar suke fatan ya zama silar ficewarsu daga batun da ya kasance cewa na halin kunci ne. Babban hafsan hatsarin Najeriya, Christopher Musa, ya bayyana cewa ba za su amince a riƙa kaɗa tutar wata ƙasa a Najeriya ba. Christopher Musa ya bayyana haka bayan wata ganawa da suka yi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a Litinin ɗin nan. An ga masu zanga-zanga da dama na ta ɗaga tutar Rasha bayan fitowa domin nuna adawa da tsadar rayuwa da ake ciki a ƙasar. Ya ce lokacin da zanga-zangar ta fara ta kasance ta lumana, to sai dai wasu ɓata gari na ƙoƙarin shiga cikinta domin tayar da tarzoma. Ya ce ba za su zuba ido su ci gaba da kallon yadda masu zanga-zangar ke ɗaga tutocin Rasha ba. A dai cikin tarayyar Najeriya, hukumar tsaro ta farin kaya a ƙasar ta ce ta kama wasu teloli da ake zargi suna ɗinka tutocin ƙasar Rasha a jihar Kano. DSS ta ce mutanen na da alaƙa da tutocin da aka dinga ɗagawa, wanda kuma aka rarraba a jihar. Hukumar ta ce ta kuma kama waɗanda suka ba su aikin ɗinka tutocin, tana kuma ci gaba da bincike a kansu. An dai ga ɗaruruwan masu zanga-zanga, yawanci daga arewacin Najeriya, riƙe da tutar ta Rasha. Ba a san dalilin kawo Rasha cikin zanga-zangar ba, to amma ana fargabar za a iya baiwa lamarin wata fassara ta daban. To daga batun da ya shafi Najeriya kuwa, bari mu tsallaka zuwa yankin Somaliya, inda 'yan sanda a birnin Kismayo da ke a kudancin Somaliya suka bayyana cewa za su ɗaure ko su ci tarar matan da ke rufe fuskar su da niƙabi, saboda fargabar cewa mayaƙan Al-Shabab na iya yin shiga burtu wajen kai hare-hare. Shugaban rundunar 'yan sandan ya ce jami'ansa sun ƙwace ɗaruruwan niƙabi cikin kwanaki 4 da suka gabata. An soma ƙaƙaba haramcin a shekarar 2021, to sai dai galibi an yi watsi da shi. A ranar Juma'a da daddare ne Al-Shabab da ke da alaƙa da ƙungiyar Al-Qaida ta kai mummunan hari a Magadishu, babban birnin ƙasar. Mutum 37 ne suka mutu yayin da fiye da 200 kuma suka ji rauni. Rahotanni sun bayyana cewa a baya-bayan nan ne sojojin Somaliya suka kashe gwamman mayaka masu ikirarin jihadi a Jubaland, a don haka akwai yiwuwar a kai hare-haren ramuwar gayya a wannan ƙasa. To daga batun da ya shafi Somaliya mu tsallaka zuwa Bangladesh. Firaministar Bangladesh Sheikh Hasina ta yi murabus sannan kuma ta bar ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa ta gudu ta bar ƙasar ne tare da 'yar uwarta, inda ta nufi ƙasar Indiya. Dubban masu zanga-zanga ne suka afka ofishin Firaministan da ke Dhaka, babban birnin ƙasar. Sheikh Hasina ta bar ofishin nata ne tun kafin masu zanga-zangar su shiga ciki. Wasu hotunan kafar talabijin ɗin ƙasar sun nuna masu zanga-zangar na shiga cikin ofishin a fusace. Rahotanni sun ce shugaban sojin ƙasar zai tattauna da shugabannin jam'iyyun siyasa da kuma ƙungiyoyin farar hula a ƙasar domin kafa sabuwar gwamnati a cikinta. Tun da farko dai masu zanga-zangar sun yi ta kira a kan ta sauka. A watan da ya gabata ne aka fara zanga-zanga a ƙasar saboda tsarin rabon guraben aiki da gwamnatin ta bullo da shi, abinda bai yi wa 'yan ƙasar daɗi ba, musamman ɗalibai. To baki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen wannan labarai daga wannan kafa ta Faraway TV a wannan dandali na YouTube.